Assalamu alaikum ma'abota Mining Interlink Network. A bidiyon mu da ya gabata, muka ba ku dama ku rubuta tambayoyinku a comment section na wancan bidiyon. Sannan muka alƙawarin za a tattara tambayar da aka fi maimaitawa a bincike a kanta. Bayan na karanta duka comment naku, na gano cewa tambaya ɗaya ce tafi maimaituwa fiye da kowace, shine batu na KYC. Wasu suna cewa me yasa ba mu samu KYC ba, wasu kuma suna tambayar me yasa wasu suna samun KYC cikin sauƙi, wasu kuma ta ɓangaren su har yanzu suna jira ko suna under review. Saboda haka na sake komawa na yi bincike domin mu fahimci abin da ke faruwa. Abu na farko da na gano shine cewa ba kaɗai ba ne kuke da wannan matsala na jiran KYC. A Twitter da Telegram na ga mutane daga ƙasashe daban-daban suna yin irin wannan ƙorafi da kuma tambayar. Wannan yake nuna cewa batun KYC ba matsalar mutum ɗaya ba ce guda ɗaya. Mutane da yawa suna jiran batch ɗinsu ko kuma suna matakin under review. Sai dai yawanci idan matsalar rashin baka KYC ne ta kai tsaye, ba amma baka dama ka fara mika ID card ɗinka a matakin step 1 ba. To abin da ya fi shine na ga wasu suna ƙoƙarin yin wata dabara. Creator ɗin da ka cike a baya, ka je ka cancel nashi, sai ka sake cike wani creator ɗin. Yawanci za ka zaɓi ne ta ɓangaren creator na uku, ta ɓangaren AI creators, ko Gemini ko Claude, duka ya danganta daga cikin wanda ka zaɓa a cikin AI creators. To na ga wanda suka yi wannan hikimar, suka bi wannan dabarar cewa in ka zaɓi AI creator, ka cancel ɗin tsohon creator da kai, ka zaɓi AI creator, a take ake baka batch 1 na KYC. Su kuma wannan da suke a mataki na batch 2, wanda KYC ɗin suke under review, to shine sai mu tambayar. Abin tambaya a nan shine me yasa ba a yi wa kowa KYC lokaci guda ba? Wasu nasu yake jinkiri. Daga abin da na bincika shine tsarin yana tafiya ne a matakai, wato batches, kamar yadda muka ci a baya, wanda wannan yana nufin ba a kiran kowa lokaci guda a ce ya zo ya kammala da steps ɗin shi na KYC. Wasu suna shiga da wuri, wasu kuma daga baya. Da haka idan har yanzu baka samu KYC ba, wannan kaɗai ba yana nufin an ƙi baka ba ne. Suna la'akari da wasu abubuwa na account, sannan sai su fifita wasu sashen wasu akan wasu. Wasu suna la'akari da yanayin referrals naka, da yanayin human ya da suna hash power da ka tara, yanayin jajircewa ka, active ɗinka a mining. Suna kallon dai ta kai tsaye wace gudunmawa ka bai wa project ɗin, kai ma sai a ɗago damar ka na kammala matakan KYC ɗinka da wuri-wuri. Allah sa mun gane. Sannan babu wata dabara da wani zai ce ka biya shi na kuɗi domin ya baka dama ka tsallake KYC ɗinka da gaggawa. Wanda ni ko ta ɓangaren abin da nake gani shine baya wuce ka ci gaba da zama active da yin abin da ya kamata a project ɗin, wanda za su kalla su la'akari da shi har su ɗago damar ka su baka KYC kuma su baka ƙarashin batch ɗin na kammala KYC. A yanzu abin da aka tabbatar shine ana ci gaba da KYC da migration a mataki daban-daban. Wannan yana nufin akwai mutane da ke ci gaba da samun damar shiga yayin da ake tafiyar da tsarin. Saboda haka abin da ya fi muhimmanci shine ka tabbatar bayananka da ka bayar daidai suke, sannan ka lura da status na KYC naka. Idan ya sauya sai ka je ka ɗora. Duk da cewa suna tura notification, amma dai za ka iya duba shi manually a wayanka, saboda time ɗin da suke bayarwa 24 hours ne. Na ga wasu suna wata tambayar wannan cewa shin me zan yi yayin da nake jiran KYC? A gani na lokacin da kake jiran KYC bai kamata ya zama lokacin da mutum zai daina bin project ba ne. A'a, idan akwai wasu dApps ko wasu ayyuka da aka samar, aka launching, aka buɗe a hukumance, kuma suka dace da matakin asusun naka, account ɗinka kenan, to ka ci gaba da koyo da kuma sabbin abubuwa da sanarwa da za su fita. Hakan zai sa idan lokacin abu ya yi, misali idan kai ta ɓangaren ka KYC naka ya zama fully da kuma migration, to ba za ka kasance kuma an barka a baya ba. Mun gane? Babban darasin da na koya daga wannan binciken shine haƙuri da bincike suna da muhimmanci fiye da sauraron rumors da mutane suke. Wanda a crypto mutane da yawa suna son samun amsa cikin gaggawa ne akan batun da suke da shi ko kuma issue ɗin da suke da shi. Amma gaskiyar magana ita ce ba duk abin da aka rubuta a social media yake zama wanda zaka kalla kai la'akari da shi ba. Ka fi dogaro da abin da aka tabbatar daga su official site. Yanzu kuma ina da wata tambaya a ƙarshen wannan bidiyon.
Bayan batun KYC da muka yi magana a kansa, wani abu kuke so mu bincika a next video mu na gaba wanda kuke da buƙatar mu magana a kansa a bidiyo na gaba akan Interlink Network? Shin makomar Interlink ne? Magana da OTC na price? Magana na dApps? Ko wani dai abu na daban? To ku rubuta a comment section na wannan bidiyo. Zan sake tattara ra'ayoyinku mu bidiyo na gaba wanda zai fito ne kai tsaye daga cikin tambayoyinku. Wanda akwai yiwuwar ma akwai tambayoyin da kuka yi na baya a wancan bidiyo, na ga akwai batu mai muhimmanci da wasu suka tambaya a kansa. Zan duba yiwuwar gabatar da bidiyo a kansa. Muna farin cikin kasance ku tare da mu a wannan channel Bin Usman TV.